Halittar jikinsa na al'aura yana kankani ya canza ba. Da ina da saɓanin haka, amma da tafiya ya tafiya sai na gane ilimi yana da faɗi. To in canza kenan, karin faɗa kenan. In ka je ana na'am fa maganan bai ba kenan. Aka ce wasu suna samun cuta wanda yake kankantar musu da halitta, ko ba a samu? Ha? Ba ku tare da ni. To a kuma maganin shawara. Wasu kan samu cuta wanda yake kankantar musu da halitta. Wani kuma ba cuta ya samu ba, yanayin halittar da Allah ya masa ga rashin girma kuma ga rashin ƙarfi, shi haka Allah ya yi shi. Sai aka ce akwai hanyar da ake iya taimakawa mutum min babi tajruba. Sai Dr. Muzaffar ya ce akwai. Ya ce na farko mutum ana so ya samo garin kuzbara. Kuzbara ban san sunansa da Hausa ba, amma dai ka je wajen masu magani abinda za ka ce su ji tsoron Allah su baka kuzbara. Ga darakta, in aka samu kuzbara ka samu kaman cokali uku sai ka tankade. In ka tankade kuzbara sai ka samu kwai. Ko lokaci yayi ne? Na? Ai har ya fara zuwa? Balarabe idan zai aure da wata ɗaya ko wata biyu yana amfani da wannan abun sosai da sosai, musamman irin yankin Jazair da Sudan. Kuma gaskiya yana da tasiri sosai da sosai. Muna da abokai 'yan Nijar da suke ba mu labarin cewa da ke su Allah ya taimake su suna da yawon duniya. Suka ce mana wallahi mafi yawa wannan abin nan yana da tasiri sosai a jikin mutum. In ka samu garin kuzbara kamar cokali uku sai ka tankaɗe. In ka tankaɗe sai ka samu kwai, ya danganta. Kun san yanzu akwai wanda in ya je teburin mai shayi zai iya cin koyi 5 ko 10. Ko ba na samu ba? To kada ya wuce koyi guda uku. Sai ka samu cokali tankaɗaɗɗen fa, cokali 2 ko cokali 1.5. Abin da yasa nake cewa 2 ko 1.5, akwai saɓani akan measurement ɗin cokulanmu na Najeriya. Za a ga wani cokalin abinci ne amma bai da girma. Za ka ga wani cokalin abinci ne amma yana da zurfi. Ana samu ko ba samu? Don an samu mai zurfin cokali 1.5. In an samu wanda bai da zurfin cokali 2. Sai ka haɗa wannan garin kuzbara da ƙwan sai a kaɗa. In aka kaɗa sai a je a nemo man zaitun. Man zaitun na baka shawara guda uku. Ko ka je ka nemo Brillo ko Sabroso ko irin na gwangwani na Libyan nan ko na kamfanin Hawaj na ɗan ƙaramin kwalba siririyan nan. Da wannan ake so a soya wannan ƙwan. Idan an soya wannan ƙwan awa 2 ko awa 1 kafin mutum ya kwanta sai ya ci. Idan yana da lalura na ƙanƙancewa sai sau zait lauz. Shi zait lauz ko mace ce take yawan shafa shi akan nonanta yana canza halittar nonon mace. To sai namiji sai so wannan zait lauz ɗin, sai ya samu auduga sai shafe halittar jikinsa gaba ɗaya. Bayan ya shafe halittar jikinsa suka ce bayan minti 15 sai je tsarki da ruwan ɗumi. Bayan ya yi tsarki da ruwan ɗumi sai ya sake shafewa sai je kwanciyarsa. To gaskiya wannan duk mutumin da ya jaraba shi, mafi yawan mutane sukan ce alhamdulillah Allah yana kawo musu mafita na abin da suke nema. Sannan dangane da ita kanta habbatus sauda, bincike ya gabata tana da tasiri akan maganin cutar kansa, ko da kansan nono, ko da kansan jiki, ko da brain tumor ne. Garin habbatus sauda ake samu Kamar misalin mutum zai iya samun garin habbatu sauda kamar cokali 12, sai samu zuma kamar lita 1, sai a haɗa shi a gauraya. Mutumin da ya samu garin habbatu sauda, ya samu garin qustul hindil bahari, ya samu garin ganyen magarya, idan ya haɗa su waje ɗaya karanta alkur'ani, suka ce duk cutar da yake alaƙa da jinnu da sihir da ainu, in mutum zai sha cokali ɗaya da safe da yamma, insha Allahu ta'ala yana samun sauƙi. Amma kuma fa babu abin da yake buɗe kwakwalwan yaro, yake sa yara sul'atul asnan, ɗanka ya zamto yana saurin haƙori, baya ƙananan laulayi, yake buɗa ma yara ƙwaƙwalwa, suka ce ba kaman sidir da asal, ganyen magarya a tankaɗe shi a gawa.